Wasu malamai guda uku da aka yi masu karantarwa zuwa ga sunna akan wani taro na biɗa da ake yin sa duk shekara mai suna Biyano. Biyano shine sanadin da ya jawo aka dakatar da Ibn Hazm. Taron Biyano da wasu matasa suka koka akai shine sanadin da yasa aka dakatar da wani malami mai suna Malam Bukuta da Malam Kamalu Sani, kamar yadda BBC Hausa ta faɗa. Wa ma adraka ma Biyano? Menene wannan taron Biyano da kake jin ake faɗa? Taron Biyano wanda su mutanen Agada suke magana, wasu matasa suke batu akan cewa Malam Ibn Hazmin wai ya saka wasu yara sun yi magana akan abun, saboda haka suka yi karansa. Alhalin yaran da an kira su an zauna da su sun tabbatar da ba su suka sa ba, ba shi ya sa su ba. Suna da haƙƙi su yi magana. Kai mu ma akan wannan taron muna da haƙƙi mu yi magana, saboda an jingina shi zuwa ga addini. Taro ne wanda ake yin sa a ƙasar Agadas, kamar yadda Sultan Umaru Ibrahim Sultan Umaru Ibrahim Umar yayi ishara akan matsayin taron a taron da aka yi na 2021 da 2022, cewa yake yi taron Biyano taro ne wanda sukan yi shi a bayan sallar lahiya daga 7 ga wata har izuwa ranar Tasu'a, wanda a wannan ranar za a ta gabatar da bukukuwa. Idan aka ce ranar Tasu'a ne, za a fita a cikin gari maza, wani ɗan gari ya tabbatar min da hadda mata ake tafiya. Za a je a kwana a wajen gari. Idan an kwana a wajen gari, a ranar da ake dawowa washi gari ranar 10, za a tsinko takandan dabino a shigo gari da shi a matsayin wai ana tuna ranar da Annabi ya shigo Madina. Kaga mu kenan. Dan idan ka taba Annabi to ka shigo babin, ba lalle sai kana Nijar ba. Yawa. Saboda haka kenan kaga sun jingina shi da ranar mene? Ranar Tasu'a. A daidai lokacin da ranar Tasu'a ranar ne na bakin ciki masuwa wa 'yan Shi'a, su kuma mutanen Biyano na ƙasar Agadas su rana ne na farin ciki a wajensu, da holewa da rawa da kaɗe-kaɗe da mene da wato ainihin shaye-shaye ga masu shaye-shaye, da masu zinace-zinace ga masu zinar. Akwai cakuduwa tsakanin maza da mata. To kaga tabbas ya tabbata taro ne na biɗa. Kamar yadda a da a ƙasar Hausa a nan muke da ranar cika ciki. Ka san alhamdulillah malaman sunna sun yaki cika ciki a ƙasar Hausa, yanzu babu ita. Yanzu ka tambayi yaro ɗan shekara 15 ya gaya maka ne ya cika ciki, ita dauro bai sani ba. Amma shekaru 30 baya fa, taron cika ciki dafe-dafe ake yi da gashe-gashe, ana cin abinci, ana holewa, ana taka rawa, matasa suna boris a bakin hanya. To irin wannan taron haka yake, shine taron Biyano. To idan kai tambaya shine ulama'u sharri na ƙasar Nijar wanda suka je suka hada abin da suka haɗa, suka sa aka dakatar da wannan malaman, shin malaman sunna ba su da haƙƙin su yi magana kan wannan abu? Suna da haƙƙi, saboda abu ne da aka jingina shi zuwa ga addini. Bi gaddin nazar akan cewa idan al'adar mutanen Agadas su yi wannan taron, to su sani fa musulunci ya bayyana kafin bayyanan Agadas. Wannan kenan. Saboda haka idan ka zo ka ce yau kana wani taro a Najeriya da sunan Hausawa, ka jingina shi zuwa ga addinin musulunci, to sai mun kalubalance ka. Ba ruwanmu da kai ba Haushe ne, ba ruwanmu da kai ba Adare ne, ba ruwanmu da kai ba Gombe ne, ba ruwanmu da kai wane ne. A'a, yakfina kawai ka jingina shi da musulunci da zaka kawo wajen. Kamar yadda lokacin da suka je kwamsariya aka buƙaci a zo a zauna da su da malamai, kuma sai suka fara fabuhita, suka fara watsewa. Batu ne da ilimi. Malamai sun ce wannan taron ba addini bane, kada a jingina shi zuwa ga addini. Kai matashi dan sharholiya, dan son a taba mata ranar Biyano, ka zo ka kawo ƙara, an ce to tunda addini ne to zo mu zauna, a buɗe littafi ka kawo inda yake. Sai ka buɗe, ɗaura hannunmu akan inda aka ce a yi Biyano ranar me? Ranar Tasuwa. Shi ne magana da ake yi. Abin da na fahimta a cikin matsalar shi ne.
Matsala ce ta al'ada. Suna magana kan cewa wai malamai suna faɗa da al'ada. Eh, malamai dole su faɗa da al'ada ya ci karo da musulunci, kuma aka jingina zuwa ga addini. Dan shi malami baya faɗa da al'ada ne in ba a jingina shi zuwa ga addini ba, kuma ba ce addini ba ne. Wal urfu ma'mulun bihi idza warad hukmun min ash-shar'i ash-sharif lam yuhad. Musulunci baya faɗa da al'ada ne in ya kasance al'ada bai ci karo da musulunci ba. Ba matuƙar al'ada ya taɓa musulunci, to musulunci ne faɗa da shi. Annabi ya zo mana, ku mutanen Agadas ku ji tsoron Allah da kuke tara mutane a ranar Tasu'a da Ashura. Annabi ya zo Madina ya tarar da mutane suna wasu tarurruka, ya ce Allah ya canja muku taron da kuke yi zuwa ga taro sau biyu a shekara, shine taron lahiya da taron me sallan azumi. Shi kaɗai ne taro a musulunci. Taron biyano ba addini ba ne. Taron biyano in al'ada ne, a matsayin ku na musulmai ku bashi. Idan kuma kuna so ku tsarkake shi, a matsayin ku na musulmai ku yi taron ku irin na al'ada, ba ku jingina shi zuwa ga addini ba, to a taron biyano a daina kaɗe-kaɗe, dan kiɗa haramun ne. A taron biyano a daina cakuduwa tsakanin maza da mata, dan cakuduwa tsakanin maza da mata haramun ne, daidai yake da taron yawon maulidi na iya shege da iskanci. Ina fata an gane. A taron biyano a daina zuwa da al'adun da musulunci ya faɗa da su na bori da tsafe-tsafe. Wani ya fito yana cewa wai a ranar ne aka zo aka tare annabi daga ya shigo Madina ana tsara albadaru alaina. Wa ya gaya maka an yi wa annabi waƙar da albadaru alaina tabbatacce ne? Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Yana cikin so. Saboda haka kiran da nake so za mu yi da nasiha zuwa ga sarakuna da kuma shugabanni da wannan ƙasa tamu, ko in ce ƙasar da take maƙwabtaka da mu, dan Nijar Najeriya abu guda ne, shine su ji tsoron Allah a daidai lokacin da Nijar ta samu kanta cikin wani irin hali. Demokradiyya ta zo da tsananin wato ainihin zaluncinta, Allah madaukakin sarki ya taimake su aka kauda ita, gwamnatin soja ta hau. To kada gwamnatin soja ta jawa kanta bala'i ta hanyar hana malamai masu kira zuwa ga sunna da tauhidi karantarwa, dan Allah zai jarabce su. Ina jin tsoro wa gwamnatin Nijar kamar yadda nake jin tsoro wa gwamnatin Burkina Faso da ta kama Malam Ibrahim Kindo. Dan kama malaman sunna bala'i ne, masifa ne, tashin hankali ne ga gwamnati, ga kuma bala'i ne wa duniya gaba ɗaya. Kuma wallahi ba wanda ya taba kama wani malami da sunna bisa wani abu wanda yake bayi da hakki akai face wallahi tallahi sai ya ga aya. Idan kana musu akan haka, ka tambayi SSG, former SSG na Bauchi, tambaye shi ya baka labari. Ka tambaye shi ya baka labari. Ka tambayi kwamishinan gidan ruwa ya baka labari. Tambaye shi ya baka labari. Ka tambayi tsohon alkali na shari'a a Fakot na Bauchi akan taba malamin sunna mai karantar da addini, yaya ƙarshen mutum yake dawowa. Fas'al bihi khabira, tambaya a baka labari. Saboda haka mafi girman kuskure da sarakunan ƙasar Nijar da su yi, mafi girman kuskure da gwamnatin ƙasar Nijar da ta yi, shine tsara malaman sunna da suke hana, suke tace addinin musulunci a raba shi da munanan al'adu, suke fada da ƴan bori, suke fada da tsubbu, a hana su karantar da tauhidi, kuma a ce ƙasa za ta zauna lafiya. Wallahi wannan yaudarar kai. Yawa. Kuma a gefe guda nake so in ba da shawari wa malamai, saboda waɗanda ake magana akan sun turo sun dakatar, ƙarƙashin su aka dakatar su ne wai wani forum ne na malamai. Na rantse maka da Allah, tunda aka fara, tunda musulunci ya bayyana, malamai suke karantar da sunna, ba a taɓa forum na malamai ya zama alkhairi wa malamai ba. Forum da kake kallon sa na malamai, da ce wai wannan ulama wane ne, forum ne na malamai yana hada su, wallahi bai zuwa da alkhairi. Kuma kaɗan daga cikin sharrinsa kenan, malaman da suke rubabbu ne su sun narke sai su dinga karɓan kuɗi. Malaman da suke na Allah ne su kuma in suka yi zafi sai a danne su da forum ɗin, hana su karantarwa. Kuma abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan. Saboda haka shi yasa mu kaga forum na kowane irin forum ne, in dai na malamai ne, wallahi mu mata saki 80, ba mu ba ita. Ka je ka karantar tsakaninka da Allah. Imamu Abu Hanifa da shi da Imamu Malik kusan zamani guda suka yi, amma tsakaninsu ba forum da take hada su.
Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal zamani guda suka yi. Ahmad bin Hanbal ɗalibi Imamu Shafi'i na ma babu forum da take hana su. Me yasa? Saboda kowa ya je ya karantar da sunna kawai. Wannan shine daidai. To wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin sharrin forum kenan na malamai. Shine malamai masu karantar da sunna a shaƙe su, waɗanda kuma ba addini ba ne a gaban su, su kuma mene? Su a sake musu mene? Mara. Kuma dama ba damuwar su ne addini ya ci gaba ba. Su ba a dama su ulama'ud daula, ulama'ud daula, ulama'u gwamnati, su ba ruwansu da wannan abu. Yawa, ko jama'a su rayu ko kar su rayu, su ba ruwansu. Ko a zalunce ku ko kar a zalunce ku, wannan duk baya cikin lissafin su. Su dai za a yi idan shekara ya zo sunan su ya shiga cikin masu tafiya aikin haji. Iyakar ta kenan, za a je wa ƙasa mene? Addu'a. Dan kuɗin da ake bayar na guziri ya ajiye a gidansa ya canja gida. Iya matsalar su kenan. To saboda haka wallahi ina ba da shawari wa malaman ƙasar Nijar, forum na malamai sharrinsa yafi alherinsa yawa. Malaman sunna su ebe kansu daga ciki. Ku zauna ku karantar da sunna tsakaninku da Allah, ku dogara ga Allah. Ƙasar Nijar ƙasa ce wacce musulunci ya jima a cikinta. Akwai malamai masu ɗumbin tarihi wanda suka yi faɗa da bokanci da bori. Ba yadda za a yi a ce malamin sunna ya karantar da sunna za a sa masa takunkumi, amma ɗan bori kuma na da daman ya fito ya zo ya yi tsafi a tsakiyar waje ba bai ce masa dambi, alhalin kuma kowa ya san bori haramun ne. Malaman tsubbu suna tsubbace tsubbacen su, ba wanda ya taka musu mulki, amma malamin sunna shine mene? Shine za a ce an sa masa takunkumi akan karantarwa. Wannan babu shakka yana cikin abubuwan da ke fusata Allah. Allah sai ya saukar da bala'i a cikin ƙasa. Allah ya kiyaye. Shigen irin wannan shine kusan abin da yake faruwa a Burkina Faso. Izuwa yanzu babu wani abu wanda ya fita a gwamnatance wanda gwamnatin Burkina Faso ta yi ishara akai ga dalilin da yasa ta kama Sheikh Kindo daga cikin malaman sunna masu motsi, masu karantar da sunna. Babu wani dalili mai ƙarfi. To kaga wannan shi ke jawo masifa wa ƙasa, shi ke jawo tashin hankali wa ƙasa, kama malaman sunna masu karantarwa. To saboda haka ya kamata waɗannan ƙasashe guda biyu wanda Allah madaukakin sarki ya sa suka karɓi ƴancin su daga hannun Turawa, suka kafa gwamnati na soja, to su ji tsoron Allah, su sake malaman sunna su karantar da sunna. Wannan ƙasar ta Allah ne, kuma Allah madaukakin sarki ba zai taɓa bari ka kama malaman da suke kira zuwa ga Allah kuma bai jarabce ka ba. Kamar yadda muka faɗa, ka tambaya ka ji lokacin da Hamana a jihar Bauchi da yake daƙiƙi ne shi, kaga ai ya mutu ya bar wane? Sai ya bar Fir'auna da mene? Da tashin hankali. Lokacin da ake gaya masa kalla, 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 bai ji ba, sai da Hamana ya tunzura shi ya zo ya mutu ya bar shi da kaya akai. Yanzu ga Fir'auna can yana nan ya bugi can, ba gabar ba yamma, la ilaha ula'i wa la ila. Fadawa kuma daga wanda ake inviting a gidan ina, daga wanda ake inviting a High Court, sai wanda ake inviting a CMC, sai wanda mene EFCC take jira a minitin ya kare su riƙe shi. To haka ne. Yawa, yadda ka kai bawan Allah, ko kuma yadda kake ganin cewa ka kai malamin Allah prison saboda tauhidi, to da ikon Allah kai kuma za a kai ka saboda sata. Haka abin yake. Yawa, yadda ka manna wa malami na Allah wanted, to kai kuma da ikon Allah za a manna maka wanted na sata. Haka abin yake. Saboda haka ku iya kanku, ina faɗa da babban murya, wallahi tallahi, ranka ta kaf 'yan siyasan duniya, hususan 'yan siyasan Najeriya, yawa, da sauran masu mulki gaba ɗaya, ku shafa wa kanku ruwan sanyi akan malaman sunna. Ku bar su su karantar da sunna, kowa ya je yi subject ɗin gabansa, shine kawai. Yawa, amma idan ba haka ba, wallahi zaka tona wa kanka ramin da in ka shiga fitansa zai ma wahala. Allah ya sawake. Wannan shine kira na zuwa ga wato ainihin shugabanni da sarakuna na ƙasar Nijar, da kuma nasihan mu zuwa gare su. Su kuma malaman sharri na ƙasar Nijar wanda suka yi kutun kutun, malaman bid'a kenan, dillalan sharri, jakadun kazafi, saboda Ibnu Hazmin ya tsaya musu a wuya, ya tsaya musu a wuya, sun rasa yadda za su yi da shi. Dan ba asali akan maganar biyano ba ne. In magana kan biyano ne, ai yayi karatuttuka a baya, kuma ba shi kadai ne malami da yayi magana kan biyano ba. A'a, akwai abin da yake yi na fada da shirka, da tabbatar da sunna, da fada da aqidun Shehu Tijjani da Inyasi.
Bulus da Timoti na wannan zamanin. Wannan aƙidun da yake faɗa da su shine ake cewa wai yana zagin malamai, wai yana zagin waliyai. Waye waliyi? Shehu Tijjani ne waliyin? Dan 419 ɗin? Waye waliyin? Barawo? Barawo ne waliyin? Waliyin barayi kenan. Shine. Waye waliyin? Shehu Tijjani shine waliyin? Ha ba mala. Shehu Inyasi shine zaka kalla ka ce waliyi ne? Ta ina? Matsafi? Fasiki? Shine waliyin? Saboda haka ku sake maran malaman sunna su karantar da sunna, wanda ya iya Allah ya wanki shine kawai. Iyakar magana kenan. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan a taƙaice shine saƙon da namu isra daidai wannan bagire din. Bala ya ce fa inna Allah huwal hakamu wa ilayhi al-hukm.